من والاه. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 7 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445 hijirar manzo Allah sallallahu daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 22 ga watan 10, shekara ta 2022 a lissafin Turawa. Muna darasi na 142 a cikin karatunmu na wannan littafi Zadul Ma'ad, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekul Da'awatul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahab. In yan uwa za su iya tunawa, muna bayani ne akan munanawa Allah zato. Malam yana ta lissafa mana irin abubuwan da idan bawa yayi za a ce to yayi wa Allah mummunan zato. Yayi ta kawo misalai da yawa, wanda a ƙarshe dai ya ce da yawa daga cikin mutane suna munana wa Allah zato. Yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyyati. A can shafi na 212 nan za mu tashi. Malam ya ce: wa kadhalika man dhanna annahu akhbara an nafsihi wa sifatihi wa af'alihi bima zahiruhu batilun wa taraka al-haqqa lam yukhbir bihi wa innama ramaza ilayhi min rumuzin ba'idatin وصرح دائما بالتشبيه والباطل، وأراد من خلقه أن يتعبوا أذهانهم في تحريف كلامه، وأحالهم في معرفة أسمائه وصفاته على عقولهم لا على كتابه، بل أراد منهم أن لا يحملوا كلامه على ما يعرفون من لغتهم، مع قدرته على التصريح بالحق وإزالة الألفاظ التي توقعهم في اعتقاد باطل، وظن أنه هو وسلفه عبروا عن الحق دون الله ورسوله، وأن الهدى والحق في كلامهم، وأن كلام الله لا يؤخذ من ظاهره إلا الضلال، فهذا من أسوأ الظن بالله. فكل من هؤلاء من الظانين بالله ظن السوء، ومن الظانين بالله غير الحق ظن الجاهلية. طيب, a wannan gabar paragraph ɗin gaba ɗaya ya kawo mana tunanin wasu ne da suke yi akan Allah, mummunan tunani, cewa wa kadhalika man dhanna wa akhbara an nafsi wa sifati wa af'ali bima zahiru batilun. Wannan yan bid'a kenan masu tawilin sifofin Allah. Mummunan zato ne ga Allah duk wanda ya zaci cewa ai Allah ya ba da labari akan kansa da sifofinsa da ayyukansa, wanda zahirin abin da Allah ya ba da labarin, zahirin bayanin da Allah ya yi akan sifofinsa da ayyukansa wani abu ne batil ne. Idan an ga zahirin to zai fassara mummunan abu batili. Yace wa taraka al-haqqa wa lam yukhbir bihi, wai Allah ya bar gaskiyar, bai yi bayan, lam yukhbir bihi, bai ba da labari akan gaskiyar ba. Wa inna ma ramaza ilaihi, ma'ana Allah bai faɗi labarin wai gaskiyar yadda sifarsa take ba. Wannan wace irin magana ce wannan? Yayi ramzi ne, nuni kawai yayi, rumuzan ba'ida, irin nuni na nesa akan sifofinsa da kansa shi tabaraka wa ta'ala da ayyukansa. Shi yasa bai yi bayani na daidai ba. Wa sarraha da'iman bitashbihi wal batil, wai da'iman Allah ya yi bayani ne ko ya sarraha zance ne da tashbihi. In an ce tashbihi, wato ya yi kama da wani, ya kamanta kansa da wani, wal batil, da mummuna abu. Kuma wai Allah wai wa arada min khalqihi an yut'ibu azhanahum fi tahrif kalami. Allah ya yi nufin halitta ta sa su gajiyar, shine yut'ibu daga ta'ab, su gajiyar da kawukansu Da tunaninsu, azhanahum, wajen juyar da zancensa, tahrif, juyar da zance, wa halahum fi ma'rifati asma'ihi wa sifatihi ala uqulihim. Wai Allah ya yi ihala, ya juyar da mutane in suna so su gane sunansa da sifofinsa to su yi amfani da hankalinsu. Wai ba a gane sifar Allah da sunan Allah da aikin Allah sai an yi amfani da hankali. La ala kitabihi, ba wai kar ku yadda ku binciki Qur'ani. Wannan fa duk wasu ne suke faɗan haka akan Allah da sifofinsa. Wai in dai kana so ka san Allah, kana so ka san sifofin Allah, kana so ka san ayyukan Allah, in ma za a danganta Allah yana aikin, don wasu sun ce za mu zo mu karanta ma kwata-kwata ba za a ce Allah yana aiki ba. To suka ce kar ka yadda ka koma Qur'ani, da in ka shiga Qur'ani to za ka samu abu ɓatacce ne. Subhanallah. Wai Allah kuma shine yake nufin haka, wai ya kiyasa mutane su je su fahimci shi a Qur'ani sai ba su da hankali. Bal arada minhum an yahmilu kalamahu ala ma ya'rifuna min lughatihim. Wai Allah ya nufaci bayi ne kawai duk lokacin da ya zance kawai su duba lugar su, su me suka fahimta a wajen su kawai su. Amma fa ma qudratihi ala tasrihi bil haqqi, Allah fa yana da iko ya sarraha gaskiya amma ya ki. Wa izalati al alfad allati tuqi'uhum fi i'tiqad al batil, kuma yana da ikon ya kawar da lafuzan da ya sa din, lafuzan da ya sa da za su iya sa mutum ya fada cikin bata. Ai Allah yana da ikon ya kawar da lafuzan amma bai kawar ba. Wa dhanna annahu huwa wa salafuhu abbaru anil haqqi duna Allah wa rasuli. Mutum ya ji wannan mai zaton cewa shi da waɗanda suka gabace shi masu irin wannan fahimtar su ne za su yi maka ta'abiri, abbaru, su maka ta'abiri dangane da haƙiƙanin ma'anar Allah da haƙiƙanin sifofin Allah. Ba wai Allah ba wai annabi ba, ba Allah ne zai baka labarin kansa ba tunda bai faɗi labarin na gaskiya ba, a'udhu billah. Wa rasulihi, da ko manzansa ba za su gaya ma. Wa annal huda wal haqq fi kalamihim, su shiriya da gaskiya a zancen su yake ba a zancen Allah ba. Ma'ana dan ka karanta Qur'ani ya ce ma ga sifar Allah kaza, to wannan ba daidai ba ne. Dan ka karanta magana annabi an ce ma ga aikin Allah kaza, to ba daidai ba ne. A su tasu shine daidai. Wa anna kalam Allah la yu'khadhu min zahiri illa ad-dalal. Wai maganar Allah ba a riƙon zahiri, wai duk wanda ya riƙo da zahirin maganar Allah to ya haubata. Fa hadha, ma'ana wai in Allah ya magana dole sai ka je gurin irin waɗannan malaman, su za su gaya ma me yake nufi. Har ka yadda ka shiga Qur'ani ka ce abin da Qur'ani ya faɗa shine wanda za ka fahimci bata, da ka gaskiyar tana wajen su. Ibn Qayyim ya ce fa hadha min aswa'i dhanni billah, wannan mummunan zato ne a ce wai Allah shi yayi haka, an munana Allah zato. Kullu man haula'i min adh-dhannina, duk min haula, duk waɗannan suna cikin masu munana wa Allah zato, shine zanna sau, mummunan zato. Wa min adh-dhannina billahi ghayra al-haqqi, masu yi wa Allah zato ba na gaskiya ba, zanna jahiliya, zato na jahiliyanci. Kun san su yake nufi waɗannan? Su ne 'yan bid'a waɗanda ba sa fassara ayoyin Allah na sifat, masu kaucewa. Yanzu an ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Zan yi fashin bakin abin da malami yake nufi. Yahudawa sun ce hannun Allah a makale yake, yadullahi maghlula, hannun Allah a makale yake, in ji wa? In ji Yahudawa. To sai Allah ce bal yadahu mabsutatani, lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani. Hannayen Allah guda biyu A shimfiɗe suke. Yunfiqu kaifa yasha'u, yana cewa yanda ya ga dama. Yanzu a nan gurin shine na farko dai Yahuda sun ce hannun Allah, Allah da kansa kuma sai zo ya ce hannayensa guda biyu a shimfiɗe suke. To a wannan fassarar su malaman da suke da irin wannan aƙida suka ce duk wanda ya ɗauki wannan ayar a zahirinta to ɓata ne. Ai Allah bai yadda ba kawai wai akan sifarsa da aikinsa ka karanta ka gane, a'a, dole sai ka je wajen waɗannan malaman su za su gaya ma. To idan sun zo maimakon su ce hannun Allah sai su ce ƙudura Allah, tawili. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, wai ba za a ce Allah ya zo ba, kaga sun canja Qur'ani. Sai a ce waja'a amru rabbik, umarnin Ubangijinka, lamarin Ubangijinka ya zo, ba za a ce Allah ya zo ba. To yanzu a cikin ayar Allah ya tabbatar Yahuda sun ce yana da hannu, shi da kansa da ya zo ya ce yana da hannaye. To su waɗannan 'yan bid'a masu wannan tunanin cewa suke yi fahimtar Qur'ani, in dai ka bi Qur'ani ka bi zahirinsa to ɓata ne, a'udhu billah. Wannan su ne masu ilimin baɗini da ake faɗa. Ai shi ilimi akwai na haƙiƙa, akwai majazi, akwai baɗini, akwai zahiri. To shine abin da Ibn al-Qayyim yake nufi. Kun san su wanda ba sa iya fassara Qur'ani da yanda ya zo a zahirinsa sai sun yi mai kwana. Ba za a ce Allah ya zo ba, ba za a ce Allah yana da hannu ba, ba za a ce Allah yana ji ba. Inna Allah sami'un basir, ba za a fassara haka ba. Yusmi'u bila sam'in, yasma'u bila sam'i, yara bila basarin, kaza tawilat. Su ba za a ce Allah yana da kaza ba, sai dai su ta tawili, su ki fassara Qur'ani a daidai. Yace wannan mummunan zato ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya riga ya tabbatar. To menene manhaji na Ahlus sunna kai? Duk wata sifa da Allah ya bayani yana da shi, abin da ake da buƙata a gare ka, ka yi imani ka yadda cewa Allah yana da ita kamar yadda ya ce yana da ita. Ka ji ɗaya? Abu na biyu, ka taɓa tunanin wannan sifar iri ɗaya ne da sifar da kai ka sani ta ɗan adam ko wata halitta. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba abin da ya kama da Allah ko menene shi. Dan an ce Allah yana da hannu, kai matsalar da ka samu sai ka tuno hannunka, sai ka tuno na Allah, sai ka tuno hannun akuya, sai ka tuno na Allah, wal iyadu billah. Dan an ce Allah yana gani, sai ka ɗauka gani ne da ido irin naka. Dan an ce Allah yana ji, sai ka fara yin tashbihi, ka rinka tuna cewa irin jinka ne. To a nan ka ɓata. Shabbahu thumma attalu, yan bid'a ana faɗan sifar Allah sai su tashbihi, su kamanta Allah. Ana cewa Allah yana ji sai oke ji irin na wani kenan. To kuskure ne, bid'a ne. Allah yana da hannu sai suke tunanin irin wannan hannun, subhanallahi. Saboda kwakwalwarsu ba ta iya tuno musu wani hannu in ba wanda suka sani ba. Allah ba abin da ya kama da shi. Suna ne kawai aka gaya ma, amma kai ka san daman na Allah ba iri ɗaya ba ne da kowa. Ni da kai ma fa ganin mu ba ɗaya ba ne, ni da kai. Yanzu duk gashi idan ku gwara-gwara kuna ganin littafin ku, ni ku sai na kwaftara wani gilas a ga ido na. Ko da yake saboda wannan wutar da suke danna mun ne fa nake sa ni, ba wai bana gani ba ne, dan da saurana yawa kar wani ya ɗauka ko na yi karne. Wannan abar yau da gobe sai ta mai da kai ba daidai ba. Yawa. Ka gani da kai ma na yadda wani ya kwani. Yanzu wani in yi buɗe idan sai iya hango maka daga nan zuwa can. Wani kuma sai ce iya ne yake gani. Wani yanzu zai karanta littafin sai ya haka. Wani kuma haka yake. Haka ji. Wani yana ji da wuri, wani kuma sai an matso kusa da shi. Ƙarfi daban ne. Zaidu yana da ƙarfi, Musa yana da ƙarfi. Yanzu ƙarfin Musa da Zaidu ɗaya ne? Ɗan Adam yana da ƙafa, sauro ma yana da ƙafa. Dan Allah ƙafar ɗan Adam da ta sauro iri ɗaya ne? To dan me dan an ce Allah yana ji sai wani ya ce jin Allah da na wani iri ɗaya ne. Dan me da an ce Allah yana da hannu, suna ne kawai, ba wanda ya san hannun Allah, wallahi ba mu sani ba. An ce Allah ya daidaita akan al'arshi, masu irin wannan tunanin fa, duk ayoyin da Allah ya magana akan iswa alal arshi, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa alal arshi, Allah ya daidaita akan al'arshi. Ko an ce Allah yana sama, sai su ta batawa, su ce a'a, ai wannan bata ne, wannan in ka fassara wannan ayan haka, Qur'ani ba a ɗaukan sa a zahiri, sai a dora mu akan baɗini, kuma baɗinin sai su zaɓi malaman su ce su ne za su gaya maka mai Allah yake nufi. To wannan shine mummunan zato. Da haka a wajen Ahlus sunna, Allah yana ji ba irin na kowa ba, Allah yana gani ba irin na kowa ba, Allah yana da hannu ba mu san mu wani iri ba, kawai mu ya ce yana da shi. Me yasa ma muka ce yana da shi? Dan shi ya faɗa yana da shi. Mu da bai faɗa ba da ba mu faɗa ba. Allah ya ce yana zuwa, ba irin yadda Zaidu yake zuwa ko gwamna yake zuwa ko wani yake zuwa ba. Allah ya ce yana saukowa daga saman bakwai zuwa wannan sama ta ɗaya kullum. Yan bidiya in sun zo sai su tozarta wannan fassara, ba za su fassara shi da nuzul ba. Yanzilu rabbuna da Ubangiji ya faɗa, annabi ya faɗa, Ubangiji mu yana saukowa, ba za su abu nan ba, ba za su fassara shi haka ba. To mu ba mu san ya yake saukowa dan bai gaya mana ba, da ya faɗa da za mu faɗa. Da haka sunan ne kurin yayi iri ɗaya, amma ma'anarsa, kaifiyarsa, ya yake, ya yake, Allahu a'lam. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna akan majarar sifat, sifofin Allah da aikin Allah. Ko an ce Allah yana wani abu, kawai ana bayani ne dan mutum ya ji, kwakwalwarsa ta iya tafka, amma ba wai cewa haƙiƙanin abin da aka faɗa ɗin shine haƙiƙanin fassarar abin da Allah yake yi ba. Kun gane wannan? Allah ya gane da mu. Malayin shi wa man dhanna annahu yakunu fi mulkihi ma la yasha'u, to ga wata tabargaza kuma, wala yaqdiru ala ijadihi wa takwinihi faqad dhanna bihi dhanna sawi. To malam, a cikin yan bid'a, wannan fa duk musulmi ne masu wannan abu, amma yan bid'a ne. Wai Allah nan da ake faɗa, wai wani abu yana iya faruwa a mulkinsa abin da bai so ba, ana iya yin abin da baya so. Subhanallah. Wai a cikin mulkin Allah akwai abin da ake yi baya so, ya fi ƙarfinsa. Sannan wala yaqdiru ala ijadihi wa takwinihi, bai zai iya ba, bai isa bai samar da wannan abun ya yi shi. Akwai wani abin da Allah baya iya yi. Duk wanda yake yi wa Allah wannan mummunan zaton, wannan zaton to ya munanta wa Allah zato. Ai wannan tabbatar wa Allah ta waya ne. Idan kai magana sai okay, kenan Allah yana iya yin komai, sai ka ce eh, sai ce okay, Allah ne ya halicci zina kenan, sai kai tirs, shi ya halicci sata, shi yasa aka yi sata kenan, shi yasa aka yi luwaɗi, shi yasa aka yi kaza, sai kai tirs. To su abin da suka fassara, duk abin da Allah baya so in dai an yi shi to fin ƙarfinsa aka yi shi. Kaga wannan mummunan tunani ne. Amma me manhaj na Ahlus sunna? Allah da ya kawo duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya akan jarrabawa ya dora ta. Wa hadainahu najidain, ya shirye da ɗan adam hanya biyu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangare aljanna, wani ɓangare a wuta. Najidain, wannan hanyar dama, wannan hanyar hagu. Mu'minun wa kafir, fa minkum mu'min wa minkum kafir wa minkum mu'min. A cikin ku akwai kafiri, akwai mu'mini, akwai sama, akwai ƙasa, akwai dama, akwai hagu. Kaga duk ya rarraba, yayi bayanin kowace hanya. Ya halicci gidan aljanna kuma ya halicci shedan. Ko aljanna dai dan ya sa mutane a ciki, shedan kuma wanda yayi masa da'a ya ƙi yayi aikin aljanna, ya ƙi aiki da Qur'ani da abin da annaba suka zo da shi, sai ya sa shi almajirin shedan ya shiga wuta. Ga wuta ga aljanna. Kuma yayi bayani dan kada ka ce ya zalunce ka, sai ya turo annabawa. Babu wata al'umma face wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face mai gargaɗi ya gudana a cikinta. Yayi ta wa'azi, wani annabi suka jefe shi, Wani annabin suka zage shi, wani annabin suka ce mahaukaci ne, wani suka ce kaza ne. Yanzu duka ya turo annaba su yi bayani, ce ku yi wa mutane bayani, wanda ya kaza yayi kaza yayi kaza zai shiga aljanna, wanda ya kaza yayi kaza zai shiga wuta. To amma sai ya kaddara faruwar wannan abubuwan na alheri da na banza. Yanzu duk abin da ya faru a duniya da kaddarar Ubangiji ne, annan kaddara kauniya ake cewa. Akwai a kaddara shar'iyya, akwai kaddara kauniya. Kaddara kauniya shine kawai komai, duk abin da kawai zai kasance in dai duniya za ta gudana, ta ta gudana kawai, ta ta faruwa, ta ta faruwa. Wani ya sata da sanin Allah, kauniya ce, amma ba wai dan Allah yana so ba, kuma ba wai dan Allah ya yarda ba. An yi kafirci a duniya, Allah ce wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yi dirwa bayan su kafirci ba, amma kuma da sanin sa aka yi kafirci. Yanzu mai gida da gidansa, ya gina gidansa, ya komai da komai, a gidansa za a zo zance da yarinyarsa a yi barna da ita, amma shi ya gina gidan, kuma ya san yarsa ta zo ta gayyato wani, amma ba shi labari, amma yana so. Dan wani ya sha giya a duniya ba yana nuna Allah ya yarda da wannan abun ba. To su sai suka fassara cewa ai duk abin da kaga ya faru wanda Allah baya so, ƙarfin sa aka fi kawai akai. Kaga sun nuna wannan gajiyayye ne Allah kenan. Akwai wasu maganganun ba su da daɗin ji, amma dai tunda karatu ne dole mai bayani. Ku sani akwai masu faɗar haka. Malam, akwai wanda ya ce fa cikin yan bid'an nan, duk wanda ya zo nan duniya ya saba wa Allah, kuma Allah ya kai shi wuta ya kona shi, ya cuce shi, ya zalunce shi. Suka ce ba an ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai ba? To tunda baya so ka yi sako, ya hana ka mana. Idan kun tafi shine mai iko akan komai, to baya so ba, to ba sai ya hana ba? To ya zai barka kana bawansa ka je kai sako kuma ya zo ya ce ga wuta ya kona ka? Subhanallah, subhanallah. Akwai kuma 'yan jabariya, su kuma masu cewa al'insan majburun bi nafsihi, duk abin da ɗan adam ya yi shi ya ga dama ya yi. Allah bai isa ya hana ka sha giya ba, kuma bai isa ba in kana so kai sallah ya hana ka. Kai kake yin komai. Akwai kuma waɗanda suke cewa duk abin da kai Allah ne ya maka, in yana so ka shiga aljanna sai sa ka yi sallah, in kuma dan wuta ne sai ya sa ka je ka shiga kai ta aikin wuta. Waɗannan sun cire wa ɗan adam mashi'a. Akwai wanda suka cire wa Allah mashi'a, ma'ana bai da iko, bai da ganin dama yayi ayi kaza. Akwai wanda kuma suka ce ɗan adam bai isa ya tasarrufin komai ba. Duka wannan bayanan bata ne malam. Za mu yi ta bayani yadda daidai din yake. Kun ji wannan tabargazar? Mummunan zato ne. Wa man dhanna annahu muta'attilun min al-azali ila al-abadi an al-fi'li wala yusafu bihi thumma sara qadiran alayhi faqad dhanna bihi dhanna sawi. Duk wanda yayi zaton annahu muta'attilun min al-azali, wai tun fil azal asali ila al-abadi har abada Allah baya iya yin wani aiki. Allah baya aiki. Muta'azzilun muta'attilun min al-azali ila al-abadi an al-fi'li. Tun fil azal har abada Allah baya aiki, ba wani aiki da Allah yake yi. Wala yusafu bihi, kuma ba a sifanta Allah wai yana aiki. Thumma sara qadiran alaihi, daga baya ne sai Allah ya samu iko. Wai da inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya sauke. Wai da ne sai daga baya Allah ya samu ikon yin aikin, amma tun fil azal Allah bai da ikon yayi wani aiki. In kaga dan adam yayi, to sai da dan adam yayi Allah ya samu daman yin abu. Kai, irin waɗannan mutane batattu, akwai masu tunanin cewa fa yanzu abin da ka shirya za ka yi an jima a nan, Allah bai san za ka yi shi ba, sai bayan ka yi zai gane ka yi. Ba ku gane ba karatun.
Abinda duk kake da niyya za ka yi shi nan gaba. Akwai 'yan bidi'a masu wannan tunanin cewa wannan abinda za ka yi nan gaba, Allah da ya halice ka bai san me za ka yi ba, amma shi baya gane aiki sai bayan bawa ya yi aikin yake ganewa an yi. Wato malam, ka ji ana ma bayani 'yan bidi'a, 'yan bidi'a, za ka maka bayanin wasu 'yan bidi'a, wato za ka ɗauki naka fa da dama dama. Wannan fa duk ƙungiyoyi ne masu zaman kansu, kuma duk yantamuna ilal islam. Yasa wani malami ya ce ta Allah ya taimake mu, 'yan bid'an mu ai ba sa karatu ai. Da suna karatu suna karanto irin waɗannan bidiyoyin, wani ya je tafka wata tsiyar ya faɗa, ai sai ya kaɗa hanjin mutane ai. To Allah ya taimake mu ba sa karatu. Suna nan iya yar bid'a su da suka tashi inna wajadna aba'ana ita suka riƙe, to sai ku je ai ta fafata da kuwa. Amma da za su zurfafa su shiga karatu akan wasu kasurgumammun yan bid'a, to za su wahal da mutane sosai. Duk su wannan Ibn al-Qayyim sun yi fama da isa Ibn Taymiyya da irin waɗannan kasurgumammun yan bid'a. Bari ku ji wani abu. Wa man dhanna annahu la yasma'u wa la yubsiru wa la ya'lamu al-mawjudati. Daga cikin bid'a akwai masu zaton cewa ai Allah baya ji, baya magani, kuma bai ma san abubuwan da suke samu a duniya ba, al-mawjudat. Wai a ce Allah ya san kaza, ya san kaza, wallahi malam suna ce bai san da su ba. Kuma Allah ne amma bai san da su ba. La ya'lamul mawjudat, abubuwan da suke samammu, things da suke in existence, Allah bai san da su ba. Subhanallah. Bai fai fashin baki ba, duk wannan kawai yana kawo maka mummunan zato da wasu ke yi, ba wai sharhi yake da bayani ba. Da aka sani akwai masu wannan tunanin. Ba mamaki wata ranka ji wani, Allah kiyaye, ka je yana faɗan cewa Allah bai san da abubuwan nan ba. To shi ma faqad zanna bihi zanna sau, yayi mummunan zato. Duk wannan fa kafirci ne, zanna sau din. Wa man zanna la iradata lahu wala kalama yaqumu bi. Wasu suka ce Allah bai da wani nufi. Kaga kai kana da nufi ko? Yanzu ai akwai nufinka a zuciyarka. Suka ce Allah haka yake, khalin min al-irada, bai da manufa. A'udhu billah, a'udhu billah. Kuma Allah baya magana. Yanzu malam idan ka ce Allah baya ji baya gani, wannan ba tawaya ba ne? To baya ji baya gani, yaya abubuwan in sun faru zai gani? Zagin Allah ne wannan. Amma wai ba za a ce Allah yana ji ba, wai ba za a ce Allah yana gani ba. To ga nan ma taɓargaza, bai da irada, bai da nufi. Ya nufin yayi wani abu ba zai yi ba. Kuma wai baya magana. Kurma ne kenan? A'udhu billahi. Wala yukallimu ahadan, baya wa kowa magana. To ina magana wa kallama Allah Musa taklima, suka karyata. To ina maganar da yake wa mala'iku na wahayi na Qur'ani shi kansa, bara a ce magana Allah ba ne. Su fa a wajen su kutu-kutu Qur'ani ba magana Allah ba ne. Ko ba kun tafi Alqur'an kalamullah ba? To akwai wanda ba su yadda ba Allah ma baya magana, ballantana ma ya ce wai kaza. Wala lahu amrun, baya da wani umarni, wala nahyun, baya hani ya qumu bihi. Allah bai da wani umarni ko hani sam. To wai waɗannan ya suka fassara Allah ne kan waɗannan? Faqad zanna bihi zanna saw, yayi wa Allah mummunan zato. Ga wasu ma, wa man dhanna annahu laysa fawqa samawatihi ala arshihi ba'ina min khalqihi. Wannan jama'ar mu kenan. Wanda ya zaci cewa ko ya faɗi cewa ai Allah baya cikin sama, baya sama, kuma baya saman al'arshinsa, bara a ce Allah yana sama ba, sai dai a ce Allah yana ko'ina. Wa annal amkinata bin nisbati ilaihi sawa, ai duk wani wuri a wajen Allah da ɗaya ne, wai bara a ce yana sama ba, kawai yana ko'ina ko'ina, kamar yadda suke faɗa. Wannan mummunan zato ne ga Allah, ƙaryata Ƙur'ani ne. A amintum man fi sama'i an yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, am amintum man fi sama'i an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadir. Duk sun mastawa alal arshin da Qur'ani ya ta faɗa duka fa ba su yadda ba. Wai bara a ce Allah ya daidaita akan al'arshi ba. Kuma annabi ya gaya mana, Qur'ani ya gaya mana, sammai ɗin nan guda bakwai ne. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. A saman bakwai ta ƙarshe, A samanta ta ƙarshe, me a sama ƙarshen? Ruwa ne. Akwai iska, akwai ruwa. Ka duba iko na Allah, ka duba ƙudurar Allah. Sama ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ƙarshe sai Allah ya shimfiɗa wani ruwa da ya mamaye duniya gaba ɗaya, amma ya hana ɗigo ya tsago ya taho, yana riƙe da shi ruwa. Ba wanda Allah ya sanar da shi yawan wannan ruwan. A saman ruwan sai Allah ya kafa gadon mulkinsa, al'arshi. Al'arsh, sun mastawa alal arsh. Allah ya daidaita akan al'arshi, shine gadon mulki, gadon sarauta. Wani iri ne? Wallahi ba mu sani ba, amma mu ya ce yana da gado, da haka dole za mu faɗa yana da gadon da ya daidaita. Kuma ya ce ya daidaita. Wace irin daidaita ya yi? Irin yadda sarki ya yi? A'a. Irin yadda waye ya yi? A'a, mu ba mu sani ba. Wani ya zo ya tambayi Imam Malik, ya ce kun ce Allah ya daidaita akan al'arshi a sama, ya ce kai fastawa, ta yaya ya daidaita? Imam Malik ya ce ban sani ba. Daidaituwa dai sanannen abu ne, amma ta yaya? To waye ya san girman Allah da zai gaya maka ya daidaita? Waye sani? Babu. To su idan sun zo duk waɗannan nasoshi sai su ƙaryata su. Bara a ce ba ya daidaita akan al'arshi, bara ma a ce yana sama, to yana ina? Kuma abin mamaki, duk wani ɗan bid'a a duniyar nan idan yanzu zai addu'a kuma sai haka, sai daga hannu sama, ka ji tifka da warwara. To da ka daga hannu, ko yaro ne malam, ko yaro da bai taɓa zuwa islamiyya ba, ka ce kai roƙi Allah mana, sai ga ya haka. Me yake nunawa? Kuma sai su zo bayani a maulidi, ai manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji, ya je kaza, ya je kaza, ya hau sama. Ina ya zai hau sama tunda kun ce yana ko ina? Ai sai ku ce ya take waye a duniya. Ai tifka da warwara, ina ya je? Ai bid'a ba ta yi ba malam, ba ta yi ba. To shi yasa Ahlus sunna su duk abin da Allah ya kawo cikin Qur'ani ko za su faɗi yanda yake, amma ta ƙaƙa tafsiri da bayani yaya girman Allah yake, waye ba wanda isa ne kawai. To su waɗannan 'yan bidan ba za abin da Qur'anin ma ya faɗa ma ba za ma a faɗa ba. Wa man qala subhana rabbiyal asfal, kaji kaman qala subhana rabbiyal a'la. Ka san ka lillahi malaka, ka san idan kai sujada ba kana cewa subhana rabbiyal a'la ba? Akwai wani dan bidan da baya faɗa? Tambaya nake. Akwai shi, akwai wani shehi da yake cewa Allah yana ko ina, in ya zo sujada baya cewa subhana rabbiyal a'la? Ai ce me ma'anar subhana rabbiyal a'la? Tsarki ya tabbata ga Ubangiji na maɗaukaki da yake sama. Akwai wanda in ya zo fassar, in ya zo sujada baya faɗa? Ha, to ya zaka gama wannan akar makalla kuma ka zo mana taro ka ce mana Allah yana ko ina, a daina yi Allah makani kaza kaza kaza. Wai makani wai. To ko inan ba makani ba ne? Ka san malam suka tashi sai suka ce mai da wanda ya ce subhana rabbiyal asfal da subhana rabbiyal ala duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, saboda aqidar su su ba su yadda Allah yana sama ba. Wai tsabar wai kar ma ka yadda Allah yana sama, in ka kafa goshin kai kace subhana rabbiyal asfal, subhana rabbiyal asfal. Saboda in kace subhana rabbiyal a'la ma na ka yadda yana sama. Wai duk wanda ya faɗi wannan da in ka dama ka faɗi wancan ko ka faɗi wannan duk ɗaya ne. Nan babu babu duk da ya zo ta sifanta Allah babu babu, wai tun babu babu ma babu ma, shikenan ya kore ma Allah ma babu gaba ɗaya. Yan bid'a malam su zo su yi ta maganganu ba aya ba hadisi. Ai shine maganar hankali din ai. Yanzu wai su me za su ragu da shi in sun ce Allah yana sama? Shi fa yin sama. Allah ya sauke. Faqad dhanna bihi akbaha dhanna. Kaga daga sama. Annabi ya ce wani bawan Allah da ya kuskure ya ce ka je ka yanta baiwa mumina. Aka kawo ta za a jarraba ta.
A hadisin Muslim, ba sa son wannan hadisin, yan bid'a ba sa son sa. Hadisul jariya. Annabi tambayin da ya mata ta ci jaraba cewa mai imani ne, sai ya ce da ita, man ana ke? Wai za a yanta ta ne ta zama ya, amma na so ta zama mumina. Man ana? Ya ce waye ni? Ta ce anta rasulullah. Sai ya ce da ita aina Allah, ina Allah yake? Kaji, ina Allah yake? Ta ce fi sama, yana sama. Annabi ce i'tiqa fa inna mu'mina, ka yanta ta, mu'mina ce. La ilaha illallah. Sunna, tauhid, ka fassara yanda ya zo kurin ka wuce ka huta. Ka zo kana kame kame baka san ma meye hikimar da yasa suka kauce wa abun ba, kana nan kana ta bi, ka kauce wa gaskiya, ka kauce Qur'ani. Wa man zanna, to bari ka ji wata barnan mala, abin da yau karatun babba daɗi sai dai haƙuri. Wa man zanna annahu yuhibbul kufra wal fusuqa wal isyan. Akwai wanda suka ce ai Allah yana son kafirci, yana son fasikanci, yana son sabon Allah, duk komai ma yana so. Kama yuhibbu da'a, kamar yadda yake so a bauta masa, haka kuma yake so a saba masa, haka yake son kafirci, haka yake son sabon Allah. Su ma wannan wani masharabin ne, su ma wata al'ummar ce. Wai a wurinsu ka san me suke cewa? Da ka bi Allah, da kar ka bi shi, da ka yi sallah, da ka yi zina, da ka yi caca, da ka zama ɓarawo, da ka zama mai sana'a, duk ɗaya ne a wajen Allah. Duk Allah yana son sa. Ce ku ba bayi ba ne? Ce bayi. Ce ana Allah son bayi. Ka san me dalilin su? Suka ce da baya son kafirci, da baya son sako, ai da bai bari aka yi ba. Da ka tun da kaga ana yin sako, ana kafirci a bayan ƙasa, to yana so. Kai ma ka je kai, kar ka yadda a barka a baya. Tab. Ai wannan barna sai da shan ruwa. A ƙwarai ku da gaske. Ai ka ji makogoron ka ya bushe ai. Eh, duk zan gama da su, ina zuwa kansu ai. Ku dai ku ta kallo na kawai, ni kuma ta sha. Ka san ko injin nika ne aka tada shi ba ga akwai drum ɗin ruwa guda biyu a gefen sa ba? To haka abin yake yi. Ai injunan da suke aiki suna buƙatar ruwa. Allah ka raba mu da ɓata. Shi yasa malam wani duk wa'azin da za ka yi masa wala bai zai ɗauka ba. Kuma yanzu kafiran nan wasu na duniya da kake ganin su kawai kawai suna ganin mu mahaukata ne. Wani bai ma yadda wai kana magana wai mutuwa wai kiyama, shi magani kawai kawai yanayi, in ka mutu ka mutu shikenan an gama duniyar. Duk wanda ya tafi shikenan, ba wani maganan wani wai rana gobe babu. Kai ne kai yadda wai akwai wata kiyama wai za a tashe kake ta wahal da kanka, kana wani sallah da azumi da zuwa masallaci har da zuwa makaranta da wuri. Su wallahi ba ruwansu da shi, arna ne kurin yan iska, cikakkun mutanen banza. Saboda haka akwai wanda yake ganin ma musulmi da yake karanta Qur'ani yake sallah aikin banza yake kawai. To ai wani bai yadda ma akwai Allah ba, duk ba wa Allah ake yi ba, to ya rugurguje Allah ma bai yadda akwai shi ba. Wani ya ce anya malam akwai Allah nan kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya ce anya malaman nan ba yaudarar mutane kuke ba, kuna ta Allah Allah, wai shi lamarin Allah nan a ina yake ne shi? Kaga wannan yayi nisa ya halaka. Amma bai tambayi kansa wasu abubuwa a jikinsa. Yanzu ba an ce kana da rai ba, to ina ran? Amma ka yadda akwai rai, ashe akwai abu na jikinka ma ka yadda akwai shi, baka san kuma yadda yake ba. To dan an ce ma Allah yana nan baka ga inda yake ba, me damuwa ciki? Yanzu an ce kana da hankali ai, yana ina? Amma kowa ya yadda iya da hankali. In aka ce mahaukaci ne kai, ni za ka ce mahaukaci? Subhanallah. Hankalinka namiji ne ko mace? Dogo ne ko gajere? Baki ne ko fari? Subhanallah. Amma ka yadda kana da shi. Amma an ce akwai Allah sai ka zo wai kana musu wai ba Allah. Yaro na gani musulmi cikin musulmai, ko da yake arne ne wannan ba zan ce musulmi ba. Yana magana yana cewa ku da kuke cewa akwai Allah ku kawo shi sai na harbe shi. Wallahi tallahi kai faɗa. Ina da shi a wayata da. Ce a bashi sai ya sa pistol ya harbe shi.
Saboda tsabar izgilanci da rashin mutunci malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Allah mai haƙuri, Allah mai haƙuri, Allah mai haƙuri. Ni kam na daɗe ban ga rashin mutunci. Wani ne turo min daga wace jiha ne, yana magana, yana ya damu, ya ce yanzu malam a bar waɗannan suna rayuwa. Nace to ni ba hukuma ba ne, ni mai wa'azi ne. Amma in muna da hukuma, in dai muna da hukuma, mutum ya fito wannan ya faɗi wannan, ai bai kamata a ƙyale shi ba. To amma tunda ba addini ba ne a gaban su, da wani ya zo ya zagi Allah, ba abin da ya dame su, ba su da wata doka da za ta hukunta, so ba shi ba Allah ba ne a gaban su. Wa man dhanna annahu la yuhibbu wa la yarda wa la yaghdabu. Wasu kuma suka ce ai maganar Allah ce yana son abu ko ya yarda ko ya fushi baya yi, wala yuwali wala yu'adi, baya kaunan wani, baya gaba da kowa, wala yaqrubu min ahadin, baya kusantar kowa, wala yaqrubu minhu ahad, kuma kowa baya ma kusantar sa. Wai kaji ana wani kusanci Allah jama'a kusa, ya ce kai da Allah ba a yi. Allah baya kusantar kowa, shi ma ba a kusantar sa. Duk wanda ya faɗa ka faqad dhanna bihi dhanna sawwa. Wa man dhanna annahu yusawwi bainal mutadaddaini, wanda ya zaci cewa wai ai abubuwa masu cin karo guda biyu ma duk ɗaya ne a wajen Allah, Allah ya daidaita su daga duddu ne, shine mutadaddaini. Aw yufarriqu bainal mutasawiyaini, ko kuma Allah yana raba tsakanin abin da yake daidai guda biyu, min kulli wajin, ta kowace fuska. Aw yuhbitu da'atul umri bi kabiratin wahida, wai da'ar da mutum yayi iya tsawon umurinsa, rayuwarsa gaba ɗaya, in yayi laifi ɗaya Allah zai rushe shi gaba ɗaya. Takunu ba'da da ya zamanto bayan wannan da'ar da yayi. Fa yakhludu fa'iluha fin nari, wanda yayi ainihin aikata wannan abun zai zama yadda wamamme a cikin wuta har abada, abadal abidina, bitilkal kabira, da wannan. Faqad zanna bihi zanna sau'i, hakika yayi wa Allah mummunan zato. Cewa suke masu wannan tunanin da kai kafirci da kai sallah duk ɗaya ne a wajen Allah. Yace kuma duk abin da mutum yayi na ibada, komin ibada da yi, abu ɗaya sai zai rushe aikin banza ka yi. Don haka me ya amfanin ka bauta masa? Don ka yi laifi ɗaya ya je ya ƙona ka. Ai wannan ɗin ai izgilanci ne ai. Mutum ya ƙara rayuwarsa ya zo ya shirka ake nufi. Allah ya ce duk wanda ya shirka da Allah faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, aikinsa ya rushe. To sai suke cewa me ya amfanin wannan addinin da zaka zo ka ƙare rayuwarka ka yi laifi an rushe maka aiki ka shiga wuta har abada, kar ka yi. Suka ce za ka je ka ga mai saɓon ma an sa shi aljanna, me amfanin ibadar? Ibn Qayyim ya ce bil jumlati faman dhanna bihi khilafa ma wasafa bihi nafsuhu, duk wanda yayi wa Allah zaton sabanin abin da Allah ya sifanta kansa da shi, aw wasafahu bihi rasuluhu, ko annabin sai sifanta shi da shi, aw abtala ma wasafa bihi nafsuhu, ko ya bata abin da Allah ya sifanta kansa da shi. Wannan yana magana akan yan bid'a da sufaye masu tawilin sifofin Allah. Faqad dhanna bihi dhanna sawi, yayi mummunan zato ga Allah. Kaman dhanna anna lahu waladan, kaman wanda suke cewa ai ma, to ga wasu kuma cewa suke ai ma Allah ma yana da ɗa. Yanzu yan Kirista masu cewa Yesu Almasihu dan Allah ne, ƙararrafa suke cewa dan Allah ne. Jesus the son of God. A'udhu billah. Wallahi Jesus is not the son of God, is the servant of God. Aw sharikan, akwai masu cewa ma yana da aboki. Aw shafi'an, akwai mai cetonsa bi ghairi idnihi, akwai mai yin ceto ba da izininsa ba. Ma'ana in an zo kiyama ba ana cewa wai man dalladhi yashfa'u inda illa bi idni ba, to akwai wanda zai je ceton ma ba ko Allah bai yarda ba ma zai ceci mutane. Akwai mana, kun manta ne? Ya kuke zazzare mai da ku da kuke abin nan? Ha? Ko sai an fasa baki an yi bayani. Akwai wanda ya ce duk wanda ya bi malaminsa, ya bi shehinsa, ya bi waliyinsa, ya ce yana zai je kiyama da riga mai aljihu 70,000. Kowane aljihu, wannan wallahi da kunne na naji, Ya ce kowane aljihu zai ɗauki mutum 70,000. Zai zo zai yi lodi. Idan ya yi lodi ya yi sufa ya tafi, zai je tsunduma gidan aljanna. Ya ce wallahi ko Allah baya so, wallahi sai an shigar da su aljanna. Haka ya faɗa wallahi. Da kunne na na ji wani ɗan tabargaza yana faɗa ni wato wata magana, wato in an faɗa subhanallah. Irin mutane yan hakikan nan masu faɗan maganganun suka ga dama. Ya ce ya rantse da Allah ko Allah baya so, wallahi idan ka yi abu kaza abu kaza wallahi sai ka shiga aljanna. Kai wani shi ma wallahi sai ya yi challenging ɗin Allah, in dai ka aikata kaza bai shigar da kai ba aljanna ba. Wani wuridi ne ya bayar, ban haddace shi ba kuma ba na son haddace shi saboda tsautsayi, kar ma mutum ya je ya biya shi wata rana. Ya ce duk wanda ya mutu yana aikata wannan, yayi wannan sau kaza, to ko ya mutu Allah bai sa shi aljanna ba, a tambaye shi, shi zai challenge din Allah. Ai mutanen ba san Allah ba yi. To irin waɗannan maganganun ne ba sa so a faɗa. A cike suke da littafansu, tarkace, shirme da rashin addini. Ai mun faɗa muna maimaitawa, duk ɗan bid'an da ya isa ya ɗebo takaddunsu da littafansu su ta karanta mutane. Yanzu ai mutane kowa ya waye, ku yi bayani yanda muke ɗauko littafanmu na sunna muna bayani, ku ɗauko ku biya. Ba sai ma mun ɗauko, ku ɗauko ku biya duniya ta ji. Zai yi ne? Akwai littafan da in ka je a nan kasuwa da ake sayarwa, nan kasuwa Kurmi, wallahi sai dai ka canza kama, wallahi ba za a sayar maka ba. To in dai kayan arziki ne, me yasa ba za a sayar wani ba? In dai ka je sai a ce mutanen ne, mutanen ne, ko ku sayar musu. Littafi ne fa wai an buga, to tunda an buga shi ana so duniya ta sani. Me yasa za a ce saboda shi wannan dan Ahlus sunna ne ba za a sayar mai ba? Sai dai fa ka tura wani ya tafi da dogon carbi a wuya da abin nan, ka sallame shi daga baya ya je siyo maka. Don kayan arziki ne a zo a ce ana abin. Yanzu sai Bukhari, don haka je ka sayi Bukhari ko Bulugul Marami sai ka canza gaba. Wallahi na muku rantsuwa akwai littattafan da Allah baka isa kai Ahlus sunna kai tsaye take ka je ka ce a baka, ce a baka ba. Sai an dudduba, duba mana waye ne, sai an dudduba. Kai Allah raba mu da aikin banza. Eh, bid'a ba ta yi ba ai, bid'a kayan banza. To amma muna nan muna challenge, muka ce a zo a karanta, ku fito da su. In ba za ku iya ba mu lissafa muku littattafan, littafin kaza da littafin, akwai baituka wasu da Hausa aka yi su, a garin nan aka yi su, na rantse da Allah ba za su karantu ba. Allah da Hausa ne amma da ajami ya rubuta, mai baitin ya mutu, ba na son faɗi sunan shi. Kuma yana nan littafin ana sayar da shi a nan kasuwar Kurmi. A biya shi a zo a karanta a yi wa mutane sharhi in zai yiwu. Bai zai sharhu ba saboda suna ta ratsa gidan kowa, matarka za ta fara inkari sai kai malam wannan bai ba. Ɗanka kan damu muna tare da shi, kana nan kana ɓata lokacinka. Tuntunin yaran nan yawanci wallahi sun gane sunna, yawancinsu. Allah wani yana cewa a bari dai mu lallaba a rabu lafiya, amma mun san cewa sunna ita ce daidai. Bid'a, ha Allah wadaran bid'a. Su ma da suke kai suke tsofaffi muna fatan kar su mutu, Allah ba su yi kwantu ba. Da haka Ibn al-Qayyim yake cewa duk wanda yi wa Allah mummunan zato irin wannan faqad danna bi dhanna sau, kaman dhanna anna lahu waladan, ko na faɗa, aw sharikan aw shafi'an bi ghairi idnihi, aw anna bainahu wa bain khalqihi wasa'ita. Akwai wanda ma yake da ra'ayin cewa ai tsakanin Allah da shi da halittarsa ai akwai tsani. Ma'ana kai baka isa ka je wajen Allah ba sai ka kama kafan suwa ne. Ba sa fada? To gashi a littafi ana bayani. Wai kai isa ka je ka kira Allah, halar Allah kai ka isa? Ai sai ka kama su Shehu wani da wali wani. Hana mutum ya je ya bi Allah sai a ce sai ya riƙe wani. Wai Allah ya ba ku mu samu. Allah ya ba mu dai ku samu. Yarfa'una hawaijahum ilayhi. Ka duba malam wata tsiya. Wai sai dai ku miƙa buƙatunku zuwa ga wannan ɗan adam ɗin, wasiɗan, tsani ɗin, lada ɗin. Ku gaya mai, ku gaya mai, to kuma shine ya isa ya je ya samu Allah. Kuma Qur'ani ya ce wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
In bayina suka tambaye ka dangane ni, ce ne da su ina kusa da su. Allah ya ce yana kusa da bayinsa. Yaya wani zai ce baka isa ka riski Allah ba, bara ka kira Allah ba, sai ka kira su wane, ya wali wane, ya shehi wane, a mana hanya haɗa mu da Allah. In ya ga dama ya jona ka, in ya ga dama kuma ya gundule ka. Habba habba, da dai kun gaya wa mutane wannan a da, amma yanzu ku zo ku faɗa ku gani, ku sha mamaki. Wa zai yadda da wannan shirbicin? Ƙofar Allah buɗe take. Ko yaro ƙarami mai fitsarin kwance zai kira Allah, Allah zai ji. Kafiri ma fa in ka taba shi zai ce Allah. Kafiri wallahi, wani kafiri ya sha duka ya da ku yana Allah Allah. Ba ya sallah fa, amma da ya daku Allah yake kira. Kun wallahi malam sai ga Allah ya ji shi ya sauƙaƙa masa. Ma ce ba za ka je ba, ku roƙe mu, ku kira mu, mu za mu muku hanya mu haɗa ku da Allah. Sai a hana ka zuwa wajen Allah, sai a ce sai ka riƙe wani. Har arziki fa cewa suke idan ba ku bi mu ba, ba za ku samu arziki ba. Malam Jafar wata yana mana karatu, Allah ya mai rahama, yayi faɗa akan wannan abu, ya ce an rena mutane hankali. Yace to ni nan ban yadda da wannan shehunan naku da waliyan naku ba, ni ban aminta da su ba, kuma Allah nake kira. Yace ba ga riga na saka ba, ba ga mota ina hawa ba, to waye bani? Ya za a ce wai duk wanda bai bi shehun ku ba ko bai bi waliyin ku wai ba zai arziki ba? Ga gida na gina, ga motar hawa na hawa, ga abinci na ci, ni kuma ba ruwana da waliyin naka, ina ruwana da shi? Kuma na roƙa Allah ya bani. Wai a ce wai in kuka suke su wallahi ba ku rabauta ba, ba ku samu arziki ba. To duk wanda muke samu yanzu ba, ƙaryar banza ce, ƙarya ne. Tunda ba ku ji tsoron Allah ba, kuka faɗi abin da yake ba haka ba ne ba, to kuma dole a yi wa mutane bayani ba haka ba ne ba. Kowa ya tsaya matsayinsa. In wali wali ya je ta walittakansa, shi can tsakaninsa da Allah. Ya je ba aljanna yake ne, je ta yi tsakaninsa da Allah. Ya zai zo shiga gonar Allah, ya zo ya mamaye, wai ba za a iya zuwa gurin Allah ba, ba za a yi kaza kaza. In abu kake kai, ya haka ku zo nan, ba ka zo ana muku addu'a, ka je ka lalace. Ha? Yanzu idan na yi alwala na yi sallah ƙarfe 3 na tashi na kira Allah, Allah bai zai ji ni ba? Ha? Malam, mutum yana da arziki, yana da rufin asiri, wai sai wani ya ce maka wai wannan arzikin fa dan mu ne, da ba dan ka riƙe mu fa da ka talauce. Wallahi haka suke gaya wasu mabiyansu. Mutum ce kai hidima, ta hidima, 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 in kana dainawa zaka samu matsala. Kai da yake diga ne kai, kai fa ka je ka buɗe kasuwarka, kai fa ka kasa kayanka, kai yawon Lagos da Kwatano da ina ne, ka je kana sayo kayan, kana komai, kana samun arzikin ka daidai gwargwaro. Kuma wani can a gefe cewa ai albarkacin su ne kake samu, kuma albarkacin su kake samu. Kuma idan ka je ka kai mai taimakon 30,000 sai ya kusa yi maka sujada. A'a, malam ya ce alhaji hadda wahala, to Allah ya saka muku, Allah muku albarka. Sai kuma ya ce albarkacin mu kuke ci. A'a, a'a, haba malam, a'a malam, kana ci albarkacin mu dai. Yanzu mai hankali ya kamata, bai kamata ya gane wannan ba? Wanda ya ce kai dan albarkacinsa kake samu, kuma kai kake ɗauka ka bashi, kai kake biya mai kuɗin umara ya je, amma hoidu albarkacin mu kuke ci. Kai, wato ba abin da ya fi sunna daɗi in mutum ya gane sunna wallahi. Duhun kai, iya duhun kai mutum ya rayu a cikin bid'a. Sai sa ka ta roƙon Allah, Allah raba ka da bid'a malam. Ba ta yi ba, ba ta yi ba. Ku samari ku waye sosai, ku gane addini, fahimta na ƙwarai. Duk abin da baka gane ba ka tambaya. Allah ya ganar da mu. Bari in nemi wajen kwana da Allah ku taimaka mu, ina zan kwana. Aw zanna annahu menene? Yawa, au anna ma indahu yanalu bil ma'siyati. To ka ji fa dan Allah wata tsiya. Wancan ya ce ai ba a samun Allah sai da kama kafa. Haka za a ce ma kai baka isa ka je ka kira Allah ba sai ka kama kafa, kuma su za su gaya maka wanda za ka kama kafar tasa. Kuma ba za a ce kama kafar ubanka ba, bai zai yi ba. Su za su zaɓa su ce wane da wane da su ake kama kafa. Duk muna da shi wallahi a rubuce a cikin littafai, ba lokaci ne kawai, sauri nake na gama wannan wallahi. Amma duk wanda ke sauraron karatun sunna da tauhidi ya san malamai suna yin bayani. To wannan bata ce. Yarfa'una hawaijahum ilayhi aw anna ma indahu yanalu bil ma'siyati kama yanalu bil ta'ati. Wai ai duk abin da yake wajen Allah, ko saban Allah kai zaka samu, ko ma Bin Allah kai zaka samu. Wai ma'ana da ka bi Allah da ka saba masa duk ɗaya ne. Sai su zo su ce, a ba kafiri nan ba ma ya samu kuɗi. Haka suke batar da mutane. Ba ga arne nan ba ma yana samun kuɗi, ba ga ɗan giya ba yana samun kuɗi. Da haka ma inda Allahi yunalu bil ma'asiyati kama yunalu bit ta'a. Abinda ko ka bi Allah zai baka, ko baka bi Allah ba ma, ma'ana ko aljanna kake nema, in ka bi shi zaka samu, in ma aikin banza kai zaka samu. Wani fa sallan ma daina wai gaba ɗaya bari. Aka ce ya ce ai mu ai mun kai ƙarshe ai. Wallahi tallahi. Wani ma cewa yayi salatin annabi oba, yanzu yana bin Allah bashi. Shi ma wannan da kunne na naji. Ina gaya maka riwaya bi sanadin alim. Yawwa, da kunne na saboda kafin hujja. Yace yayi salati, ya ce shi fa ko yanzu ya mutu Allah ya tashe shi dai ba Allah bashi, ba dai salati ba. Yace ko bai ƙara yin salati ba har ya mutu bai da buƙatar shi. To haka suke ba mutane zikiri, ka je ka ta kaza, kuma zikirin a baka na bid'a wanda ba na daidai ba. Wai sai a ce wai ai kai yanzu kai fana'i, ka ma kai ƙarshe ma, ka ƙure Allah. Abinda ake nema, nambar da ake nema, ka ma ƙure ta. Ba shi yasa za ga an ba wani mutum zikiri har ya haukace ba. Allah rawi yace suka ba shi zikiri da la ilaha illallah la ilaha, yace yana zuwa Mandawari ya samu wani hatsi ya cusa kansa yana la ilaha illallah. Allah rawi ne faɗa ko ba shi bane? A garin ne ya faru ko bai faru ba? Allah ji kan ƙala rawi. Ka duba ya fahimci cewa bata ne ɗora mutum akan wannan. Shi wannan an ɗora shi yana ta wannan yana ta wannan, wai ya haukace. Ku ta ambatan Allah sai an ce kuma haukata ne. Yanzu annabi ne zai ce ka ta ambatan Allah ka haukace? Wai ku ta kiran Allah sai an ce kuma haukata. Shine ya je kama yana ta yi yana ta yi, wai dan a ce shi mahaukaci, ya je samu wani tarin hatsi ana auna hatsi a Mandawari, ya je cusa kansa, ya ce ku daga shi. Allah ji kan kala rawi. Kaga barin gaya maka wani abu da zan rufe da shi. Naga kun kashe sani ba, barin da ka dara. Eh, ai ka san harka ta tauhidi an zo ba a daga gaba. Dole mu yi bayani dalla dalla. Mutanen nan sake wasu yayi yawa. Wato ina so na gaya muku wani abu guda. Kun ga kala rawi da kuke gani, Allah masa rama. Wallahi ko Sheikh Abubakar Mahmud Gumi an tambaye shi akan kala rawi, yace akwai karatu sai dai wargi na garai. Yace yana da ilimin tauhidi, yana da karatu akan daidai, sai dai yana da wasa. Galiban wallahi in kuna sauraron karatun kala rawi za ga yana da kula da janibin tauhidi. Shi yasa ba sa son sa, har ya mutu ba sa son sa. Kawai shi dai bai fito dai yace shi ahlus sunna ne kaza kaza da sauransu ba, kuma da yan abubuwansa dai na wasanni da yan gargajiya, akwai gargajiya kuma a cikin sha'aninsa. Amma da yawa cikin abubuwa da ake na shirka da bid'a, wallahi in ka ji ce yanzu kai Allah zaka ce wa kaza, kai Allah zaka ce, baga har cewa yake wannan magana da ake cewa wai idan an zo kiyama wani zai cece ka, wani zai ce, baga yayi karatu akai ba? Kai bai yi ba kane bai yi ba ne? Yayi bayani. A'a, ƙwarai da gaske, duk wata bid'a da ka sani wallahi ɗan rawi galiban yayi bayanin ta. Allah sai dai gajiya wa ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam ne gajiyayye, amma yayi ƙoƙari wannan mutumin. A garin nan ya rayu ƙala rawin nan, a lokacin da ake jifan masallacin ahlus sunna, a lokacin da ake hana mutane sallah a bakin hanya ko a hana su kaza, haka ƙala rawi ta zabga karatun nan a nan gindin shahuci. Ni ɗin nan da nake magama na maka magana na sha hawo keke na daga gadon kaya, wallahi zai mu ba ma tasowa sai 11 dare. Da ba wai fa tashi da karatun ba, a'a, ai baya zama sai ta tsakiyar dare ƙala rawi. Ƙwarai ku ba ku sani ba? Ina, ai karatunsa ai ba da wuri yake farawa ba ai. Ina, ai yana sa su malam waye ne su fara share fage. Ai sai daga baya yake zuwa irin 11, 12 ya taho da takwabinsa yana haka yana jalla. Na sha zuwa karatunsa, na sha zuwa wallahi. In ɗauki abin da zan ɗauka in bar masa abin da zan bari. Dan na tabbatar wallahi ina tarayya da shi da yawa a cikin babin tauhidi. Ni ban san ya aka yi karatun yau ya zama a haka ba, amma dai haka Allah ya ga dama. Muna fatan Allah ya mana mai kyau, Allah ya ɗora mu akan tauhidi, Allah kuma ya kashe mu akan imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ayi haƙuri ba tambayoyi yau insha Allah. Ina.